أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni, abubuwan da muka samu na rahotanni daga jaridu daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya. Yau ranar 27 ga watan Afrilu shekara ta 2021, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Babu shakka al'amura sun yi tsamari, fitintunu sun yawaita, an zubar da jina ne, an tozarta dukiya, an wulaƙanta ɗan adam. A cikin 'yan kwanakin nan, kama daga farko-farkon watan Ramadan zuwa yau, 'yan ƙungiyoyin ta'addanci da waɗanda suke jingina kansu da addini da kuma waɗanda suke jingina kansu da ayyukan sata kai tsaye sun tsananta hare-hare a jihohin arewa da ma wani ɓangare na jihohin kudu. Me yasa na ce da wani ma ɓangare na jihohin kudu? Domin mun samu rahoto cewa jihohi biyu daga cikin jihohin kudu sun sanya dokar ta ɓaci a halin da ake ciki yanzu saboda yawaita hare-hare a cikin wannan kwanakin a waɗannan jihohi. To babu shakka abubuwan sun ƙazanta, al'amarin ya fara zama abin tsoro sosai da sosai. Musamman idan ka haɗa da wani rahoto da muka samu cewa manya-manyan ƙasar nan, sanatoci da 'yan majalisu, sun fara kokawa da cewar suna jin tsoron yiwuwar shigar Boko Haram cikin Abuja, birnin tarayya. To waɗannan mutane abin da suka faɗi tare da cewa abin kunya ne, wato su tsoronsu shine kar ya je Abuja, kar ya shiga Bila. Suna jin tsoron inda suke shaƙatawa kada a yi ta'addanci a can, saboda me? Saboda a nan suke da matayensu da 'ya'yayensu. To ko ba komai dai hakan yana nuna ma irin barazanar da ƙungiyar ta'addancin take wa Najeriya da ma sauran wato ƙungiyoyin rashin son zaman lafiya waɗanda muke fama da su a wannan ƙasar. To a halin da muke ciki a yanzu za mu samu cewa a majalisar tarayya, majalisar wakilci ta tarayya ta nemi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sanya dokar ta ɓaci a Najeriya. Kamar yadda muka samu rahoto cewa sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, majalisar wakilan ƙasar ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa dokar ta ɓaci da zummar daƙile matsalar tsaro tare da tabbatar da zaman lafiya a baki ɗayan ƙasar nan. Yayin zamanta na yau, majalisar wadda ta jaddada matsayinta na ci gaba da jaddada ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa guda ta bayyana shirin gudanar da wani taro na musamman dangane da yanayin tsaron ƙasar wanda zai ƙunshi duk masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro. Majalisar ta kuma gayyaci mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da hafsoshin tsaron ƙasa da shugabannin hukumomin tsaro baki ɗaya. Haka kuma ma majalisar ta buƙaci ɓangaren shari'a da ya gaggauta matakan da yake ɗauka wajen yi wa waɗanda ake zargi kan laifuka da suka shafi hare-hare na 'yan bindiga da ayyukan ta'addanci domin ya zama darasi ga jama'a. A ƙarshe majalisar ta buƙaci gaggauta kai ɗauki wajen tallafawa ɗaukacin jama'a da suka fuskanci ire-iren waɗannan hare-haren a faɗin Najeriya. To 'yan uwa, wannan shine halin da ƙasar mu take ciki yanzu. Muna fuskantar yiwuwar a rufe jihohi, a yi dokar ta ɓaci a dukkan faɗin jihohin Najeriya. Duk da ke za mu duba, in muka duba abin za mu ga cewa jihohin da suke fama, waɗanda suke fuskantar hare-hare, su suka fi cancantar da a yi dokar ta ɓaci. To amma za mu ga 'yan majalisar ba su ayyana wata jiha ba ko sun alaƙanta wato yiwuwar rufe jihohin da wasu jihohi da ake kai hare-hare, kamar suna nufin a rufe duka jihohin Najeriya, hakan zai kawo wato a yi dokar ta ɓaci, hakan zai samar da tsaro a Najeriya. Kamar da kuma muka bayyana muku cewa wasu jihohi ma tuni su sun fara gudanar da wancan ƙuduri tun gabanin gwamnatin tarayya ta zartar da nata hukuncin. To baya ga haka za mu samu daga can jihar Niger, za mu samu jihar ta fuskanci matsala babba, ta fuskanci mamayar 'yan ta'addan Boko Haram a inda suka cinye wasu ƙauyuka, kamar yadda sanatan da ke wakiltar mazaɓar Neja ta Gabas a majalisar dattijai, Sanata Muhammad Sani Musa, ya ambata cewa kimanin ƙauyuka 42 ne ke ƙarƙashin ikon mayaƙan ta'addanci Boko Haram a jihar Neja. Sanata Muhammad Sani Musa ya faɗi haka ne yayin da yake gabatar da ƙuduri a gaban majalisa kan kashe-kashen da ke faruwa a Neja. A ƙarshe ya bayyana cewa matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, to 'yan ta'addan za su ci gaba da kai hare-haren su ne yadda suka ga dama a ko'ina na faɗin Najeriya. To wannan shine tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu, a halin da muke ciki a yanzu. Kuma za mu ga cewa gwamnan jihar Maiduguri ya bayyana cewa ya kamata a gaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaskiya domin Najeriya tana cikin wani hali.
Babu shakka abin da shi Gwamna Zulum ɗin ya ambata na cewa kamata ya a gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaskiya, akwai alamar tambaya ƙatotuwa a ciki. Idan muka duba Najeriya, a halin da take ciki tsawon shekaru masu yawa, kuma lokaci bayan lokaci ayyukan sukan ƙara tsamari, kamar da muke gani a yanzu a jihar Zamfara an yanka kimanin mutum 50, iya abin da kafafen yaɗa labarai suka faɗi kenan. Amma masana mazauna wajen da yawa suna cewa mutanen sun kusan kai mutum 100 waɗanda aka yi wa kisan gilla a jihar Zamfara. An kai hari, mummunan hari a ainihin wato ko Damasak, sannan baya ga haka an kai mummunan hari kuma ma dai a jihar Yobe a gurare daban-daban. Sannan za mu ga cewa a hatta a kudancin Najeriya wasu ɓangarori ana kai hare-hare. Sannan ga wannan mummunan abu da ya biyo baya a Yobe da abin da ya faru na sace 'yan mata a jihar Kaduna da hare-haren munana wanda har sun shafi wasu ƙauyuka na garin Zaria da ke jihar Kaduna ɗin. Duk waɗannan munanan rahotanni da ke kai komo, sai Gwamna Zulum yake cewa a ba gaya wa Buhari gaskiya. Babu shakka wannan ya isa ku gane cewa makusantan Buhari waɗanda suke da haƙƙin isar masa da saƙon abin da ke faruwa suna ɓoye masa wasu abubuwan, ba komai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da ikon ji ba. In ko ba haka Zulum yake nufi ba, yana nufin ana ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gurguwar shawara. Ana ba shi gurguwar shawara, hakan shi ya bayi ga abubuwan da suke faruwa ba su faru a sifar da ta dace ba. To maganar gaskiya 'yan uwa, mu kan talakawa muna buƙatar gyara. Muna buƙatar gyara, magana ta gaskiya ana samun matsala. Gwamnati takan iya bakin ƙoƙarinta, sojoji suna bakin ƙoƙarinsu, duk da yake ba ma wanke kowa da kowa a cikinsu, mun bayyana akwai maciya amana hatta a cikin jami'an tsaro kamar da aka sha kama su. To abin takaici, za ga mu kanmu talakawan ana samun mutum talaka, talakan ƙasa wanda shi ake zalunta. Ko dai ƙi ba wa jami'an tsaro rahoton da ya dace, ko kuma a samu mutum da laifi dumu-dumu wajen taimakawa 'yan ta'adda da wasu bayanai na sirri. Kamar yadda muka samu rahoto daga jihar Neja cewa an kama wasu mutane fararen hula 'yan ƙasa 'yan cikin jihar Neja, waɗanda a zahirin su in ka gansu za ga 'yan ba ruwana ne, amma kuma an kama su da hannu dumu-dumu wajen baiwa 'yan ta'addan bayanan sirri, suna ba 'yan ta'addar Boko Haram bayanan sirri. Abin kunya, daga cikinsu har da likita. Likita wanda yake ɗan ƙasa ne, yana wa gwamnati aiki, ana ganin shi a mutumin kirki, amma kuma shi ke ba 'yan ta'adda bayanan sirri. To wannan kaga ai musiba ce sosai da sosai. Kuma da yawa irin waɗancan mutane da ake samu, kar ka taɓa tunanin cewa suna tare da wayancan 'yan ƙungiyoyin ta'addancin a aƙidunsu da ra'ayoyinsu da manufofinsu na yaƙar al'umma, ba sa tare da su ko kaɗan. A'a, kwaɗayin abin duniya ne. Matsalar talakawan Najeriya, da yawansu sun gwammace a ba su kuɗi su miƙa 'yan uwansu a yanka. Za su talakan Najeriya da yawa, wasu wawayen talakawan Najeriya sun yarda su karɓo kuɗi a zo a yi ta abin da za a zub da jinanan 'yan ƙasa. Wani ko bai taƙaita kan talaka, har manyan namu. Domin halin da muke ciki a yanzu, za mu ga cewa kwaɗayin 'yan siyasar mu shine babban silar faɗawar Najeriya halin da take ciki a yau. Yanzu dan Allah ku duba ku gani, ku duba cikin wannan hoto, ku duba dubban mata, duk 'yan gudun hijira ne. Mata da yara, wasunsu an kashe musu mazaje, wasu an ƙona gidajensu, wata bata san ina ubanta yake ba, ina 'ya'yanta suke, an fantsa mata sun shiga duniya, ga su nan a jejin Allah sun yi gudun hijira. To wace musiba ce ta wuce wannan? Me zai sa mutum saboda kwaɗayin ɗan ƙanƙanin abu da za a baka wanda zai ƙare, ka riƙa taimakawa 'yan ta'adda da bayanan da zai bayi ga rusa al'ummarka? To mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ka gyara mana ƙasar mu Najeriya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. To a wani rahoton na daban kuma za mu samu wata ƙungiya mai zaman kanta daga cikin ƙungiyoyin Kiristocin Najeriya sun fito suna zanga-zanga, suna goyon bayan gwamnati tare da Sheikh Isa Aliyu Pantami akan tabbatar da shi a matsayin minista. Ba sa goyon bayan waɗanda suke cewa a tsige Dr. Isa Aliyu Pantami. Wato suna tawaye ga ƙungiyar CAN. Wannan ƙungiyar ita ce mai suna, ga kamar da kuke gani rubuce a jikin ƙyallen da ke hannunsu, mai suna Forum of Bishops. A wannan ƙungiya wata ƙungiya ce mai zaman kanta, kamar da za ku ga a ƙasa sun rubuta Dr. Isa Ali Pantami, suna goyon bayansa, suna kuma martani ga ƙungiyar CAN da sauran wasu ƙungiyoyi na Kiristoci da wasu masoya son zuciya da suke ƙoƙarin su ɓata wa ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami suna. To wannan ƙungiya ta yi Allah wadai da wancan mummunan ƙuduri da wancan a tuhuma wacce aka jingina babban malami Dr. Isa Ali Pantami. Yayin da shugaban ƙungiyar yake magana, ya bayyana cewa bai kamata ba a ce bambancin addini ko bambancin yanki ko bambancin yare ya sa ku riƙa yawa mutumin da bai ji ba bai gani ba ƙazafi. To yan uwa, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a rahotannin da suka gabata mun kawo muku bayani cewa Akwai wani shugaban ƙungiyar ita CAN ɗin na jihar Kaduna. Mun bayyana muku cewa shi ma bai goyi bayan ƙazafin da aka yi wa ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami ba, da jingina masa sa hannu a mutuwar Patrick Yakowa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, da kuma wasu tuhume-tuhume da ake yi masa na ƙarya da ƙazafi da ƙage. To waɗannan su ma ga su sun fito ɗauke da ainihin wato ƙyallaye a hannunsu, suna nuna goyon bayansu ga minista tare da tawaye ga ƙungiyar CAN da sauran wasu waɗanda suke ƙazafi ga shi ministan sadarwa ɗin. To ‘yan uwa masu kallo, ya kamata mu buɗe idanunmu, mu buɗe zukatanmu, mu lura sosai da sosai, za mu gane cewa lamarin Dr. Isa Aliyu Pantami a Najeriya siyasa ce kawai. Kwata-kwata kowa ya sani Pantami ba shi da alaƙa da ta'addanci, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ba shi da alaƙa da ita sam-sam. Kamar yadda za mu ga cewa waɗanda suka yi martani da yawa sun yi maganganu akan me yasa ba a hurowa Pantami wuta an tuhume shi da irin waɗancan ayyukan ba sai a irin wannan yanayin, sai da aka ce a yi NIN. Wannan tambaya ce mai girma. To sannan in muka duba cewa ga waɗannan waɗanda suke ba musulmai ba ne, kiristoci ne, ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, suna raddi ga ƙungiyarsu ta ƙasa gaba ɗaya CAN akan tuhuma. Kai ga wancan shi ma reshe ne na CAN ɗin, wanda shi kamar shi ne gwabano na wannan ƙungiya a jihar Kaduna, shi ma yana martani bai yarda da irin wancan ƙuduri ba. To za mu gane cewa yanzu a wani hali muke ciki game da Dr. Isa Aliyu Pantami. Za mu gane cewa ƙazafi ne aka yi, kuma ɓata gari su suke goyon bayan ƙazafin, kama daga ɓata garin musulmai da ɓata garin kiristoci. Duk mutumin da yake adali ne, masanin masoyin gaskiya ne, to babu shakka ba zai taɓa goyon bayan aiwa wani mutum ƙazafi akan laifin da bai aikata ba saboda kawai wata manufa ta siyasa. To muna godiya da jinjina ga wannan ƙungiya mai suna Forum of Bishops and the Clergy Council Society of Nigeria. Babu shakka wannan lamari ya juyo da hankalin manya-manyan kiristoci na Najeriya. A dole za su ji a ransu cewa waɗannan ba su yi musu daidai ba, tunda waccan ƙungiya ta CAN ita ce wacce take da faɗa a ji, to amma waɗannan sun saba musu. Babu shakka hakan zai juyo da hankalinsu, kuma za su so su canja musu ra'ayi ko da nan gaba ne su fito su faɗi wata magana. Amma insha Allahu ta'ala gaskiya ita ce take rinjaye a kowane yanayi, a kowane hali. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya mana maganin maciya amana. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.